Amiru, bari in baka wani labari, kai hakurin baka wani tarihi. Wani babban barawo ne muke shirya da shi, amma ya tuba.
Babban ma.
Wallahi babban barawo ne. Shi kawai labari na yake ji a rediyo ya zo ya same ni. Har gida ya kai min ziyara, kuma wallahi azima babba ne a ƙasar.
Ka karɓi babban ɓarawo.
Wallahi babban barawo ne kai min ziyara. Ya ce, "Garba, zuwa ne in gaishe ka, kai haƙuri da maganganun da zan gaya ma Amiru." Ya ce, "Na rantse da girman Allah, ban taba ganin ka ba, a waya nake ganin ka." Ya ce, "Ina maka rantsuwa da girman Allah, a cikin mutanen da suke siyasa a duniya ba da nake ƙauna kamar ka, ba wadda na ji ina ƙauna a duniya kamar ka."
Kai Garba Kore.
Sai da ya rantse da Qur'ani, kuma yanzu yana jina. Ya ce, "Amma wani abu da zan gaya maka baka sani ba shine, a duk duniya ba jarumi irin barawo."
Kuma shi
Jarumi mara amfani, mara tasiri a gurin Allah, ba jarumi irin barawo.
Na gwamnati to ko dan sun
Shi dan sunguma ne, shi sunguma ake yi. Tarihin nan yana da tsawo, da Allah ka dinga bi na bashi, zan dinga baka shi saboda masu sauraro za su amfana. Akwai abin da nake so a ji a ciki zaka amfana. Ya ce, "Sata nake tun da na taso, sama nake hawa in faki mai gida, sai an yi bacci in sauko. Wani sa'in in nazo zan yi sata, kuma kusa da local government ɗina yake, tsakanin local government ɗina, daga local government ɗina ma aka gutsuro local government ɗinsa. Ba zan faɗa bane ko cewa da saboda 'ya'ya da iyali." Ya ce, "In na hau sama in zan yi sata a gidanka, nakan fake ka wata 6 akan akuya ko tunkiya."
Yana ɗana tarko.
Wata 6 zai yana fakon ragona, in rago zai sata. Misali nake baka. To in takaita maka labarin nan, duk duniya ba wanda ya huta. Amma ko ka san wannan barawon ba ciyaman din da bai furfin asiri ban ka zama mai ido yanzu, saboda ba Qur'ani a kansa, bai taba rantsuwa ba. Ya ce, "Kuma duk duniya ba abin da nake jin tsoro irin hakkin da na taba." Ya ce, "Kullum ina tuba, ba zan iya tara wani gaya masa ba, amma ina son Allah ya min alfarma, ya min gafara. Amma maganganun da kake a rediyo, don Allah kar ka canza irin su, duk duniya suna min amfani, ba ni kaɗai suke amfani ba." Kuma bayan shi, yanzu ɗin na irin maganganun da nake gaya maka, akwai alƙalai a Najeriya, alƙalai daga wasu jihohi, wallahi azimu, da suke min waya, suke kamun ziyara, masu shari'a a kotuna, suka ce, "Da ka san amfanin maganganun ka, da ka dage da kullum, ba sati sati zaka dinga yi ba."
Kullum kullum.
Wallahi azimu.
An ce fa kuna.
Amiru, duk zan dinga kama ma suna a hankali.